Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a wannan littafin namu mai suna Rayuwar Hinaya, mallakar Pinky Darling, wato Mrs. J. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Ni ce da taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif, 'yar gidan Salihu, wacce nake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai suna Zauren Nishaɗi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rayuwar Hinaya, babi na 14. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa murna a wurin Daɗi ba a magana. Haka ya wanka ya shirya, kana ya kira Daɗin Samir da wani abokinsa. Suka tafi da alawa da dabino. Daɗin Samir shine ya biya sadaki, aka tara mutanen unguwa. Aka ɗaura auren Daɗi da Hajiya Dije. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Daɗi na komawa gida ya kira Momi da ma'aikatan gidan, ya ce kowa ya ɗauke kayansa, gobe za su koma sabon gidansa. Wasu daga cikin ma'aikatan gidan ya tura zuwa sabon gidan saboda kayan da za a kawo za a zuba a gidan. Haisam na zaune a falo yana duba wata namba da aka kira ɗaya daga cikin yaran da suka kama. Samir ne ya kira shi ya sanar da shi an ɗaura auren Daɗi da Hajiya Dije. Haisam ne ya ce ya san dama za a rina. Saboda haka wurin ummansa ya tafi ya shaida mata komai, kana ya tura ta ƙasar London ita da Amna. Ya ce sai ƙura ta lafa kana za su dawo, lokacin ya gama binciken waɗanda aka turo su kashe su. Da ƙyar ta yadda ta ban Najeriya ranar ba su kwana a Najeriya ba. Mom kuwa sai rawar ƙafa take yi za su koma sabon gida, haka ta kira Dije ta sanar da ita. Dariya Hajiya Dije ta yi, kana ta ce wa Mom kar ta damu, za ta zo gidan sai sun gaji da juna. Mom ba ta fahimci komai ba. Sai washe gari ta ga wasu daga cikin ƙawayensu sun fara shigowa gidan, amma ɗaya fat ɗin suke shiga da akwatin kaya. Ba ta gama shan mamaki ba sai ya ta ga manyan motoci sun shigo gidan. Daɗi ne ya fito cikin motar, kana ya zagaya ya buɗe murfin mota. Sai ga Hajiya Dije ta fito cikin shiga ta alfarma, ta sha kwalliya, sai zuba ƙamshi take yi. Sauran ƙawayenta ne suka fito suna rangaɗa guda, sai lokacin Momi ta fahimci komai. Wata uwar ashar ta yi, kana ta sheƙo da gudu ta yo kansu Daɗi. Mom na isa ta shaƙo wuyan Dije ta kife ta da mari. Ko sauke hannunta ba ta ba, ita ma Dije ta wanke mata fuska da mari har sau biyu. Kana ta ce, "Ke Safiya, wallahi kika kuma taɓa ni sai jikinki ya gaya miki." Mom ce ta dafa kuncin ta, kana ta ce, "Dije, wallahi baki ci banza ba, na rantse da Allah tunda kika ci amana ta kika aure min miji, sai kin yi da na sani, sai na mayar da ke gora abin siye." Ta juya kan Daɗi da ke kallon su ta ce, "Kai kuma zaka dawo hannuna dai da ni kake zancen." Tana gama faɗar hakan ta koma fat ɗinta. Shi kuma Daɗi, Dije ce ta ja shi suka shige cikin ƙawayenta sai guda suke yi. Rabar 500,000 Daɗi ya bawa ƙawayen da suka tafi gida. Mom kuwa jakata ta cika fam da kuɗi, kana ta fita daga gidan ta shige motar ta kai tsaye hanyar barin Abuja ta kama. Haisam kuwa shiryawa ya cikin kayansa na sojoji, kana ya kira su Sadiq suka fita zuwa kamfani zai duba wani abu. Daga nan za su wuce cikin barrack. Suna kan hanya sai ga wasu manyan motoci sun zagaye su, lokaci guda wasu gardawa suka fito cikin shigar baƙaƙen kaya da wasu manyan bindigogi. Kai tsaye suka nufo motar da Haisam yake ciki. Sadiq ne ya saita bindigar sai ya kalli Al'amin. Ya ce mu afka musu kawai. Haisam ne ya dakatar da su ya ce, "No, wannan faɗan nawa ne. Kawai ku zauna ku yi kallon abin da zai faru. Ba na son wani abu ya samu ɗaya daga cikin ku." Yana gama faɗar hakan ya gyara bindigarsa, babu alamar tsoro ko fargaba ya fita daga cikin motar. Ɗaya daga cikin gardawan ne sai ta Haisam, kana ya ce, "Kana motsawa sai na fasa maka kai, ka shiga mota kawai mu tafi." Wani malalacin murmushi ya kana ya ce, "Ashe jarumtar a bindiga take, to ba za a je ba. Duk wanda yake jin shi jarumi ne ya aje bindigar ya zo mu gwabsa. Duk wanda ya nasarar taɓa koda hannuna ne da sunan duka, ni kuma na yi alkawarin zan bi ku mu tafi." Ogan na jin hakan ya ce, "Kana wasa da rayuwarka ne, amma babu komai tun da ka ce haka. Ku afka mai, amma kar ku kashe shi, oga ya ce a raye yake son mu kai mai shi." Da gudu suka yo kan Haisam, shi kuwa ya gyara tsayuwarsa. Suna isowa duk wanda ya ɗaga hannu da sunan dukansa sai dai ka ji ƙarar ƙashin hannunsa ko ƙafarsa. Haka yake ragargazar su. Kafin ka ce mai duk ya zubar da su a ƙasa, babu wani mai motsin kirki. Ogansu na ganin hakan ya saita Haisam da bindiga, kana ya ce, "Kana motsawa sai na fasa maka kai da ita." Cikin zafin nama Haisam ya ciro bindigar ya harbe shi a hannu. Wani uban ihu ya saki kana ya zube a ƙasa, su Al'amin ne suka fito suka ɗauki wannan gardin a bayan mota suka saka shi. Kana ɗaya motar suka zuba sauran a bayan mota. Kai tsaye jaje suka wuce inda suke zama. Sun gana wa yaran nan azaba sosai, amma sun ce ogansu za a tambaya, ba su san komai ba. Wanda Haisam ya harba sunan shi Goɗi, ƙabila ne. Wani ƙarfe Haisam ya saka mai a cikin wurin da ya harbe shi, kana ya ce, "Za ka faɗa min wane ne ya aiko ku koko sai na fasa maka kai?" Cikin azaba wannan gardin ya ce, "Zan faɗa maka. Alhaji Sule mai dala ne ya saka mu wannan aikin. Shine na tura yarana har yanzu ba su dawo ba, shine na fito da kaina.
Ya ce na fara kai ka, da haka Daɗi zai kawo kansa da sauran 'yan uwanka, zai haɗa ku gaba ɗaya ya kashe ku. Shiru Haisam ya saboda ya yi matuƙar mamaki jin Alhaji Sule ne ke neman rayuwarsu. Ya yi saninsa abokin Daɗi ne tun suna yara har zuwa girma. Haka Daɗi ya bashi labari, to saboda menene yake son ganin bayansu? Kallon Godi ya kana ya ce, "Ka tabbatar dai shi ne ya saka ka wannan aikin ko?" Godi ne ya ce ya tabbatar saboda har gidan hutawarsa suka same shi ya biya su kuɗi har naira miliyan 100 akan wannan aikin. Sannan Godi ya ce idan baka yarda ba ga wayata ka duba, duk kiran da ya min da komai akwai su. Sannan ba iya su kaɗai ya ba wannan aikin ba, suna da yawa. Karɓar wayar Haisam ya yi kana ya ba da umarnin a ci gaba da tsare su. Kana Sadiq ya duba hannun Godi da ya ji mai ciwo. Shi kuma ya fito. Al'amin ne ya ce, "Haisam, yanzu me ga kamata a yi ne?" Kallon Al'amin ya yi kana ya ce, "Ni ma abin da nake tunani kenan, saboda Alhaji Sula baya ƙasar nan, ya tafi Dubai. Dole yanzu sai ya dawo kenan za a fara bibiyarsa. Saboda ba zai yi mu kama shi kai tsaye ba, dole sai da hujjoji masu ƙarfi." Da wannan shawarar Haisam ya koma gida, sam ya manta da sabon gidansu. Tsohon gidansu ya shiga ya duk abin da yake so, sai da ya duba wardrobe ɗinsa ya ga babu kayansa gaba ɗaya. Dole ya mayar da kayan sojojinsu ya fito kai tsaye sabon gida ya nufa. Fat ɗin da Daɗi ya bashi ya shiga, zaune ya samu Hinaya ita kaɗai a falo ta zuba tagumi. Ko sallamar da ya bata ji ba saboda tunani take yi. Sai da ya zo kusa da ita kana ya ce, "Ke lafiya kike?" A tsorace ta ɗago suka haɗa idanuwa kana ta ce, "Sannu da zuwa yaya Haisam." Bai amsa ba ya ce, "Me ke damun ki Hina?" Murmushi ta kana ta ce, "Babu komai fa." Hannunta ya ja kana ya ce, "Zo mu je ciki ki gaya min abin da ke damun ki." Babu musu ta bishi suka shiga cikin ɗakin nasa. "Wow," ya furta. Hina ya ce ta ce, "Ya Haisam, ɗakin yayi kyau ko?" Cewa yes, yayi kyau sosai. Zama ta a gefen gado, shi kuma ya sauya kaya kana ya zauna kusa da ita ya ce, "Yau ko ruwa ba za a ba wa yaya Haisam ba?" Dariya ta kana ta ce, "La, bara na kawo ma yanzu." Ta fita da gudu shi kuma ya raka ta da idanuwa. Abinci ta haɗa mai da kunun aya kana ta kawo mai ta zauna ya ce, "Ba zan ci abinci ba yanzu, sai kin gaya min abin da ya saka ki tunani." Shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa, ɗago fuska yayi yana kallon ta ya ce, "Idan ba za ki gaya min ba shikenan." Ganin yanayinsa ya sauya ta ce, "Ya Haisam, umma na nake tunani da babana." Ɗan jim ya kana ya ce, "Ki shirya, next week zan kai ki ga ummanki, shikenan?" Hawayen da take riƙewa ne suka zubo ta ce, "Umma na bata wannan duniyar yaya Haisam." Wani kallo ya yi mata, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, ta bashi tausayi sosai. "Sorry Hina, ki daina kuka, addu'a kawai zaki mata shine za ta sa ta ji daɗi ta bar ya ta gari a duniya, ki mata addu'a. Daga yau ki daina kuka, ni ne ummanki." Ɗaga mai kai tai kana ta kwantar da kanta a kafaɗarsa ta yi shiru. Sun jima a haka kafin ya ce, "Mu je mu ci abinci Hiyana ta." Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ni ba zan ci ba, na ƙoshi." Wani iri Haisam ya ji sai da tsigar jikinsa ta tashi. Yana son mace mai shagwaɓa, kwaikwayon muryar ta yi kana ya ce, "Ni ma ba zan ci ba, na ƙoshi." Ba ta san lokacin da ta yi dariya ba ta ce, "Dama ya Haisam ka iya wasa haka?" "Yes, kawai dai ba sai na faɗa ba." Cewa ta yi, "Ni fa kullum kamar soja nake ganin ka, kullum baka dariya sai faɗa." Cewa yi, "To ai soja bai cika wasa ba shi yasa." Tashi dai ta fara tafiya kamar yadda yake yi tana ɓata fuska har da tauna lips ɗin da yake yi da tsotsa lips ɗin, ita ma haka ta yi sosai Haisam ke dariya. Ashe haka yarinyar nan ta saka mai ido. Kallonsa take cikin farin ciki, yau ita ce ke saka yaya Haisam dariya suna fira. Dakatawa ya kana ya tsuke fuskarsa ya ce, "Yanzu kuma na koma soja." Dariya ta kana ta ce, "Ai duk yanda ka yi kyau kake yi yaya Haisam." Cewa kar ki cika da surutu, zo mu ci abinci. Haka suka ci abinci sai fira suka yi kamar ba su ne kullum suke yin faɗa ba. Haisam kuwa tun da ya ji ummanta ta rasu ya ji gaba ɗaya ta shiga ransa. Zai kula da ita sosai. Bayan sun kammala ne ta ce, "Ya Haisam, ka cire min wannan abin ya dame ni." Ta ɗaga rigar ta sama inda ya mata ɗinki ne a wurin ya bayyana. Duk ya haɗe jikinsa ɗinkin. Mamaki abin ya bashi, sati ɗaya kenan, amma wurin ya haɗe jikinsa, jikinta yana da kyau sosai. Idanuwansa ne ya sauka akan nonuwanta da ke tsaye suna tsokane mai idanu. Sun tafi da hankalinsa. Ita kuwa Hinaya ta yi zaton rigar bata buɗu ba ne sosai sai ta ƙara janye rigar tana cewa, "Ya Haisam, duba da kyau fa, na ji sauƙi." Wani ya je lumshe idanuwansa kana ya sauke numfashi ya ce, "Ki rufe jikinki, kar ki saka ni cikin wani yanayi." Shiru ya ganin zai saki layi sai lokacin ta fahimci abin da yake nufi. Cikin jin kunya ta rufe jikinta kana ta kwashe kayan abincin ta kai kicin. Dawowa ta yi, iyakar gaskiyar ta bata son bandejin da yake saka mata da magani. Dole ya ce ta kwanta ya cire mata, kana ya goge mata wurin ta ce za ta yi wanka, banɗakinsa ta shiga ta fara wanka sai ga kyankyaso ya hauro ta cikin windo ɗin banɗakin. Wani tsalle ta duro tare da sakin wani ihu, "Ya yi Haisam." Shi kwa kyankyaso kamar wanda aka turo ya biyo bayanta. Babu shiri ta fito da gudu babu ƙwaya, jikinta duk sabulu, gaba ɗaya ta tsorata. Haisam kuwa yana jin ihunta ya tashi amma ya kasa shiga cikin banɗakin. Sai gashi ta fito da gudu za ta yi waje ya riƙe ta. Haisam ne ya ce, "Hinaya, menene haka? Ki nutsu mana. Menene a ciki?"
Cikin rawar jiki ta ce, "Ya Haisam, kyankyaso ne ya biyo ni." Dariya ce ta kama Haisam sai ya dake ganin yadda take a tsorace har yanzu. Zaunar da ita yayi kan gado, kana ya ɗauko mata tawul. Cewa ya ɗaura wannan, bara na duba kyankyason. Banɗakin ya shiga ya duba kyankyason, can ya hango sa a sama. Magani ya fesa mai, sai gashi ya faɗo ƙasa. Faka ya sa ya ɗauke kyankyason ya saka shi a cikin dustbin, kana ya ce, "Hina, je ki ƙarasa wankan." "Ni ba zan ƙarasa ba." Kallon ta ya kana ya ce, "Ni da zan ɗauke ki mu je yawo ki ga gari, jina za ki ce ba za ki ƙarasa wanka ba, to na fasa fitar da ke ko ina, ki ta zaman ki a gida." Ko da ya duba, Hinaya har ta shige ban ɗakin, murmushi ya kana ya ciro wasu ƙananan kaya masu masifar kyau ya saka. Sannan ya feshe jikinsa da turarurruka masu masifar ƙamshi. Mukullin motarsa ya ɗauka ya fita isuwa falo, lokacin Hinaya ta fito daga wanka. Mayukansa ta shafa kana ta fito daga ɗakinta ta shiga wata doguwar riga ta ɗauko blue iya gwiwa da wando fari ta saka, kana ta gyara gashin kanta. Har jan baki yau ta saka pink colour ya yi ma ɗan bakin nata masifar kyau. Mayafi ta ɗauka ta yi rolling ɗin kanta da shi, sumar kan nata ta kwanta ta yi kyau sosai kamar baƙuwar Larabawa. Fararen takalma ta saka masu tsini saboda rigima. Bedroom ɗinsa ta koma ta fesa turarurrukan kana ta fito. A falo ta same shi yana amsa waya, da alama da mace yake waya. Sai murmushi yake, wani abu ne ta ji mai ɗaci ya tokare mata a ƙirji. Ta gefensa ta wuce ta fita wurin motarsa ta tsaya tana jiransa, gaba ɗaya ranta babu daɗi. Ta tabbata dai da gaske Haisam baya santa. Tana wannan tunanin ta ji ya ce mata, "Hajiya Hinaya, ba a wannan motar za mu fita ba, da waccan farar za mu fita." Ba ta ce komai ba, ta bi bayansa ya buɗe mata motar suka shiga, wani ƙamshi ne da ke hancinta. Sai ta limshe idanuwanta, kiyaye wa motar mai gadi ne ya buɗe musu suka ɗau hanya suka fita. Sun yi nisa da tafiya ya kula da yanayinta ya sauya tun fitowarta. Bai san abin da ke damunta ba. "Hina, Umma na gaida ke, yanzu muka gama waya. Amna sai iskanci take zuba wa Umma wai ba za ta zauna ba sai na dawo da ita wurinki." Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Hina ta kana ta murmushi ta ce, "Shine baka bani Umma mun gaisa ba? Na yi missing ɗinsu sosai ita da Amna. Amna fushi nake yi da ita, ko sau ɗaya bata taɓa kira na ba, ko online bana ganin ta." Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka, Haisam ne ya ce, "Kanku ake ji, ni babu ruwana. Ai kina da waya, sai ki kira Umman, ba zan baki wayata ba ki lalata min." Kallonsa ta cikin shagwaɓa ta ce, "Haba ya Haisam, kamar wata yarinya zaka ce zan lalata maka waya?" Dariya ta bashi sai da yayi mai isassa kana ya ce, "Wacce ke tsoron kyankyaso har ya koro ta daga banɗaki babu kaya, wace ce wannan idan ba yarinya ba?" Hannu ta saka ta rufe fuskarta alamar ta ji kunya sosai, hakan ya matuƙar burge sa. AK7 Mall ya yi fakin ɗin motarsa kana ya ce, "Anti Hina, mun ƙaraso." Sai lokacin ta buɗe fuskarta tana ‘yar dariya, tare suka fito daga cikin motar. Wasu ‘yan mata ne guda biyu tsaye a bakin ƙofar shiga wurin, fitowarsu kenan suka hangi shigowar motar Haisam. Da yake farin gilashi ne da motar, tun daga nesa suke kallon Haisam. Ɗaya ce ta kalli ‘yar uwarta ta ce, "Fa'iza, kin ga abin da idanuwa na suka hango min kuwa?" Wacce aka kira da Fa'iza ce ta ce, "Abin da zan ce miki kenan, amma gaskiya wannan gayan ya haɗu. Daga gani ba ɗan Najeriya ba ne ba ko? Ko baki kula ba Tima?" Shiru ta ji, kallon ‘yar uwar ta ta ga gaba ɗaya ta saki baki da hanci wurin kallon Haisam da Hinaya da suka fito daga cikin mota. Taɓe baki Tima ta ce, "Ke karki bayar da mata fa, ya kusa ƙarasowa fa. Wallahi Fa'iza ina masifar son gayan nan, gaskiya ko ta halin ƙaƙa ne sai na mallake shi." Fa'iza ce ta ce, "Ki dai ba a hankali saboda tare yake da matarsa ko ƙanwarsa ce, saboda na ga suna kama. Amma ya fi ta kyau." Hinaya kuwa ɗago kai ta hangi yadda ‘yan matan nan ke kallon Haisam, cikin dabara ta saka hannunta cikin nasa tana faɗin, "Yaya Haisam, kamata ya fa ka goya ni." Wayarsa yake dannawa bai ɗago ba ya ce, "Saboda me zan goya ki, Anti Hinaya?" Cikin dabara ta zame kamar takalmin ƙafarta ne ya gurɗe ta. Da sauri Haisam ya rungume ta jikinsa yana faɗin, "Sorry Hina, ki tafi a hankali mana." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ai duk laifinka ne, kamata ya ka goya antinka idan har kana ji da ita." Tsayawa ya kana ya ce, "Wannan yarinyar akwai wayo. Idan har na goya ki ni ma sai kin goya ni, kin yarda?" Cewa ta na yadda zan goya ka, amma idan mun koma gida. Murmushi ya kana ya sunkuya babu kunya, Hinaya ta ɗane bayansa suka ci gaba da tafiya. Faiza ce ta ce, "Tima, daga gani yana ji da wannan ƙanwata, saboda haka ta wurinta za mu fara. Idan bai yi ba sai na nemo wata hanyar, koya kika ce?" Tima ce ta ce hakan yayi. Saboda haka suka shige ciki suka fara duba abubuwan da za su siya. Aka Haisam ya shiga da Hinaya ciki, sai kallonsa ake yi gwanin burgewa. Suna shiga ciki ya ce, "Hina, sako na duba abin da nake so, ke ma ki zagaya ki ɗauko abubuwan da kike buƙata." Sauka ta kana ta turo baki gaba ta ce, "Babu inda zani, ƙafa ta ƙafarka." Ganin wata sabuwar rigimar ce take so ta ɓallo mai, ba zai iya biye mata ba sai cewa mu tafi tare ciwon kaina. Ya riƙo hannun da suka fara zagayawa. Ya ɗaukar musu wasu turarurruka da yake fesawa, ta ce, "Soja na, kana da turarurruka fa da yawa." Cewa ba sa isa ta ne.
Shiru ta sai kwasa turarurruka yake masu masifar tsada. Kana ya koma wurin mayukan shafawa da na wankin gashi ya kwashe su da yawa. Suna tafe tana jan kwandon kayan da ya ɗauka, kana ya ce, "Hina, ga ɓangaren kayan mata nan, ki je ki ɗauki abin da kike so." Cewa ta ni fa ina da komai. Wani kallo ya mata kana ya ce, "Hina, ba na son wasa fa, ki yi abin da na ce ko?" Faiza ce ta ce, "Ka yi haƙuri yallaɓai, ƙanwata mu je na raka ki." Ta ja hannun Hina suka wuce, shi kuma Haisam ya zauna yana jiranta. Ƙananan kaya da dogayen riguna da kayan bacci, takalmi, mayukan shafawa, kayan kwalliya, turarruka. Duk wasu tarkace na mata sai da Fauziya ta ɗaukar wa Hinaya masu masifar kyau da tsada. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku da kar ku manta, ku ci gaba da mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan shine kaɗai zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce ya taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif nake cewa saduwar alkhairi.